Ko ka haƙura ko ka haƙura, wannan matsalar ka ce ba tawa ba.
A'a, sai ma wai ya kike so ne? Na ga miki Allah ya jarabce ni da sanki. Ya kike so ne miki?
Kai. Wai kai dan Allah dan kai wani irin matsiyaci yaro ne dan Allah dan Annabi. Wani irin matsiyaci yaro ne kai dan Allah dan Annabi. Ban hana ka zuwa gun wani yarinya ba. Nace ban hana ka zuwa ba. Kuma shine yanzu ka zo. Ke ban gaya miki ba, wato ni kika rena ko?
A'a, Da Allah na Annabi kai haƙuri.
Ni kika rena ko? Nace ni kika rena ko?
A'a, da Allah ka haƙuri.
Kai kuma daga yau in na ƙara ganin ka ƙofar gidan nan sai na sa an wulaƙanta ka. Sai na sa an daure.
Da Allah da Annabi Abba kai haƙuri.
Ke ki musu.
Da Allah
Wallahi ki musu na gaya miki. Ka ji abin da na gaya maka? Ka ji abin da na gaya maka? In na ƙara ganin ka ƙofar gidan sai ka ya ɓaci wallahi. To wannan shine abin da ya faru. Amma a wannan daren da na kore shi daga gidan, ita ma a daren ta gudu ta bar gidan, shine ba mu ƙara ganin ta ba, kawai sai gawar ta muka samu a gidan shi wannan mutumin da aka kama.
Inna lillahi. To yanzu dai abin da zai faru shine zan iya bakin ƙoƙari ni ma in fara bincike akai. Zan nemi details ɗin gidan mutumin, zan so kuma in je in gan shi a can police station.
To barista, baka yarda da nawa bayanin ba kenan?
A ba wai ban yarda da bayanin.
Ga mutum an kama shi fa, shine fa a gidansa ba aka samu gawar yarinyar nan ba.
A Alhaji, ba wai ban yarda ba ne. Amma ka san shari'a saɓanin hankali ce. Dan ka tsinci gawar ƴarka a gidan mutum bai zama lallai mutumin nan ba ne ya kashe, sai kotu ta tabbatar da haka.
To shikenan. To na ji. Amma dan Allah ni abin da nake so, duk binciken da za a yi ni dai kurin a fito min da wane ne ya kashe min yarinyar nan sai ma.
Kar ka damu.
Don fansa nake so a ɗauka. Kuma na tabbatar maka wannan mutum fa shi kashe min ita ba. Duk binciken da za ka yi ma in ka gama sai ka gano ma cewa shi ne fa shi kashe ta ba. To.
Amma sai an tabbatar da waye ya aikata laifi.
To shikenan. To shikenan. To nagode.
Ba damuwa.
Nagode.
Eh, zan zo gida an jima sai in karɓi details.
To da Allah. To shikenan. Nagode. Wannan mutum shi kashe min yarinyar nan.
Kamar bata mutu ba. So kuma daga baya sai muka ji wata magana kuma cewa wai ai ya tura ta ƙauye, 'yan sanda sun zo sun kama shi. Magana dai ga sanan dai ba mu gane.
Eh, wannan duk ba wannan abu na din ba.
Eh.
Kai ka san ƙauyen?
Eh to, yallaɓai, da yake ka gaskiya ne dai ban san ƙauyen nan ba wallahi. Ko kuma da yake ka san mutum mai zaman haya, yau ya cinye shekara kaza, ya koma can gidan, ya koma can gidan, ba sanin labarinsa za ka yi sosai ba, har da daga inda yake waye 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 da sauransu. Ki me za baki?
Ni wannan za a bani.
Na?
Kilin za a bani, a bani wannan.
To shikenan, ba ni yallaɓai da Allah.
Kin tabbata abin da kika faɗa?
Amma ya aka yi ta bar wa'annan to in ta tafi da sauran?
Ni ma ban sani ba.
Ya mai shari'a, amsoshin da Kamal ya bayar ya tabbatar da cewa yana da masaniya akan yadda ta ɓace da kuma yadda ta rasa ranta. Ina roƙon wannan kotu mai adalci ta tirsasa shi ya buɗe bakin shi ya faɗi ainihin menene ya faru da ita.
Malam Kamal, kotu tana so ka yi mata cikakken bayani akan zargin da ake ma. Ina so in gaya ma ko in tunasar da kai cewa idan ya kasance kai wa kotu ƙarya, to za ta yi ɗauki mummunan fushi a kanka.
Yadda nake son sai ma a cikin zuciyata, ko yayin da suka haife ta ba sa ƙaunarta haka. Ta yaya zan kashe abin da nake ƙauna na raina? Ta yaya zan kashe farin cikin zuciyata? Ta yaya zan kashe abin da yake faranta min murmushin ta ko da yaushe? Waya ko da yaushe mutumin da kake so kake son juna, duniya ita take neman ta farraka ku. Wai me aka ɗauki soyayya ne a duniyar na fi sabilillahi? Ya ba za a yi wa soyayya adalci ba ne? Me yasa in dai abota son juna sun haɗu ƙoƙari ake a farraka su? Wannan wace irin ɗabi'a ce? Wai ya ake haka ne ne? Wannan kai can duniya. Na rasa rabin raina. Sai mu ta mutu da sunana a cikin bakin, ta mutu da ƙaunarta a cikin zuciyata. Kun dasa mata wani ɗaci ta tafi da shi cikin kabarinta. Kai da duniyar nan ina da Halima da na bi ta.
Kamalu.
Na'am.
Kamal, ka canza.
Kai. Wai kai dan Allah dan kai wani irin matsiyaci yaro ne dan Allah dan Annabi. Wani irin matsiyaci yaro ne kai dan Allah dan Annabi. Ban hana ka zuwa gun wani yarinya ba. Nace ba hana ka zuwa ba.
Kana.
Kuma shine yanzu ka zo. Ke ban gaya miki ba, wato ni kika rena ko?
A'a, Abba, da Allah na Annabi ka yi haƙuri.
Ni kika rena ko? Nace ni kika rena ko?
A'a, dan Allah ka yi haƙuri.
Kai kuma daga yau in na ƙara ganin ka ƙofar gidan nan sai na sa an wulaƙanta ka. Sai na sa an ɗaure. Ina maka magana kana ce kana kallo.
Koyo, dan Allah da Annabi Abba ka yi haƙuri.
Ke ki musu.
Dan Allah Abba ka yi haƙuri.
Wallahi ki musu na gaya miki. Ka ji abin da na gaya maka?
Na ji.
Ka ji abin da na gaya maka? In na ƙara ganin ka ƙofar gidan sai ka ya ɓaci wallahi.
Na ji. Shikenan. Alaikum salam. A'a, me ya faru kuma? Wai, Salima, daga ina kike yanzu? Tambayar da na miki a ciki wajen ƙarfe 10:30 na dare, daga ina kika fito?
Ba zan iya zama ba, ba zan iya rayuwa babu kai ba, shi isa kawai na zo mu gudu.
Mu gudu? Mu gudu mu tafi ina?
Zaman mu a nan ba za mu taɓa kasancewa farin ciki ba na har abada. Saboda babana ya riga yawa Jamilu alƙawarin aure na ranar Asabar ɗin nan za a ɗaura min aure. Ba zan iya kasancewa baƙin ciki ba. Kawai shi isa ko na je na sato kuɗi. Mu gudu ko mu je ko mu ci gaba da rayuwar mu a wani waje daban. Kuma na san kuɗin nan za su ishe mu insha Allah.
Wannan wani irin al'amari ne haka? Me ya kai ki ɗaukan wannan mataki har ki ɗauko kuɗin da ba naki ba? Wani irin tunani ne ya gaya miki cewa hakan shine hanya wadda ta fi dacewa? Me ya kai zuciyarki yin wannan yanke wannan hukunci? Salma, wai kin san abin da kike gaya min kuwa? Kin san kalaman da kike furtawa kuwa? Wani irin tunani ne ya kai ki har da ɗaukan wannan mataki? Kin ga, kwantar da hankalinki, ina zuwa. Bari in samo maki ɗan abu da za ki sha tukuna ko ki ci, sai mu tsaya mu yi magana ta fahimtar juna ni da ke. Yawwa. In gwadon jingina. Bismillahirrahmanirrahim.
Yawwa, salamu alaikum. A'a. To, anya ko daga gidan kike ma kai tsaye daga zuwa a siyo shayi sai ki zo ki bingire da bacci. Sai matashi. Gashi an kawo. Sai ma. A'a.
Wallahi ba ni na kashe ta ba.
Yanzu haka kuɗin da ta zo da su suna gurina. Idan kun kammala shari'ar, in kuka buƙace shi sai in kawo muku. Ni dai na rashin abar ƙaunata.
Kai kuma fa?
Allah ya taimaki mai shari'a. Ni ne likitan da na yi bincike akan wannan gawar.
To alhamdulillahi, karanta musu da kanka.
A sakamakon binciken da muka yi da ni da ragowar likitoci, mun tabbatar da cewa wannan yarinyar ba kashe ta aka yi ba, ba kuma wata guba aka sa mata ba, a heart attack ne ya kashe ta.
Bisa hujjoji da aka samu daga bakin waɗanda ake zargi da kuma likitoci, wannan kotu ta wanke Malam na Tukari bisa zargin kisan kai da ake masa.
Na gode, na gode ranka dai. Allah ya saka maka da sawa'ilahu, Allah ya ji kan uwa da uba. Na gode.
Kotu ta yanke masa hukunci bisa ƙazafi da yaudara a cikin lamarin zaman gidan a cikin wannan lamari. A bisa haka kotu ta yanke masa zaman kaso na wata 2 ko kuma ya biya tarar 20,000. Bayan haka